Da take wa annabi ta taki matakin da ta je lahira. Munkari da wani kiri suka zo kabarinta suka ce, waye ubangijinki, waye Allahnki? Ta ce, wa kuke tambaya? Ke ya ce ni ko ku? Ta ce ke muke tambaya. Ya ce to gaskiya ba ku isa ba. A ku dai in ba ku amsan waye Allah na ba ku isa ba. Me abin yi? Ya ce a ku koma gun Allah ku ce ba ku isa ba. Inda zai turo wani ya turo, amma dai ku nan, ku dai nan ku ce waye Allah ba ku isa ba wallahi. Me dalili? Ya ce ba dalili, kurin isa ne ba ku yi ba. Ya ce ni da na isa da na ce ai ni din na isa ne yasa na ce ba ku isa ba. E ba dalili, ya ce isa ne ba ku yi ba, in kun isa da ba zan ce ba ku isa ba. Ya ce ba dalili, kurin ba ku isa ku tambaye ni waye Allah ba, ba zai yoyu ba. Shi kenan sai ku koma gurinsa, in kuma za ku iya tsayawa ku tsaya, amma dai ni a tambaye ni waye Allah ba ku isa ba. Mun kari da wani kirin wancan ba ana rigima da su ba, nan rigiman ma ba su isa ba. Suna kallo suka fara yawara da kansu suka ce me abin yi? Aka ce kurin mu koma gurin Allah. Shi kuma Allah ya bada koman ba a komawa, in ya bada umarni ba a koma, to nan din ba zai shigu ba, can kuma an baro. Dole suka ce to wannan fa zaman mu lafiya, mu je gurin Allah, da a ƙarasa gurin ta gwara a koma gurin Allah ya fi sauƙi wallahi. Dole suka koma gurin Allah suka ce ya ubangiji mun je bai wannan taga ga yadda muka yi da ya ce a ba dai kun je ya tagan ku ba, to ku hakura ya ƙare, kar ku koma, tunda dai kun je kun dan yi magana da ita kamar tambayan ne, a barta, a barta ya isa. Yanzu riganta irin wannan alkyabban da ta bauta Allah, yanzu rigan Rabi'atul Adawiya yana nan a ƙarƙashin gadon Allah na al'arshi. Duk garin Allah ya waye, mala'ika sai ya shafa rigan ya ce Allah ka ba mu albarkacinta, duk mala'ikun Allah rigan nata suke shafawa. Ya zo kuma daga littafin Tafaridul Kadir, ya zo daga Tazkiratul Awliya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين. Baka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, idan an saurari wannan bawan Allah, abin da yake magana karama da bunƙasa da walittaka ta baiwa Allah da ake kira Rabi'a Albadawiyya, a inda garin ya bayyana wa mutane karamarta da girmanta, kuma sai ya wulaƙanta mala'ikun Allah. Wanda duk ya wulaƙanta mala'ikun Allah, to kai tsaye ya wulaƙanta mahaliccinsa ne, domin su mala'ikun Allah ba su da wani aiki nasu na kansu face abin da Allah ya sa su. Don haka na ambaci wannan ɗan tsokaci da zan yi akan wannan. Shin wai wannan bawan Allah wa'azi yake ko tatsuniya? Domin babu yanda za a yi garin ka bayyanar da karamar wani bawan Allah kuma ka zo ka fito da ƙasƙancin mala'ikun Allah. Domin mala'ikun Allah su zo za su yi wa wani bawan Allah tambaya, shi wannan bawan ya kori mala'ikun, ya yi musu tsawa, ya nuna ba su isa ma su tambaye shi ba, ba ma su isa su tambaye shi ba. Wannan ɗin wulaƙanta mala'ikun Allah ne, karansu ba bai ma kai tsaikon da za su tambaye shi ba. Wannan wulaƙanta mala'ikun Allah ne. To a taƙaice abin da nake so mu fahimta, wace ce Rabi'a? Babu shakka Rabi'a wata mata ce daga cikin magabata, tana da kyakkyawar sira dangane da abin da ya shafi zuhudu, dangane da abin da ya shafi dagiya akan ibada, dangane da abin da ya shafi tawadu'u da waɗansu abubuwa da suka yi kama da wannan. Tarihi bai manta da ita ba wajen zuhudu da dagewa akan ibada. Saboda haka sannan wannan baiwa Allah an haife ta a shekara ta 100 daidai da hijirar manzon Allah. Don haka kaga tana daga cikin magabata. Kuma babu shakka manya daga cikin malamai suna ambatan karamarta da baiwarta da irin yanda take makusanciya zuwa ga Allah.
Wannan ita ce Rabi'a a taƙaice. Malamai magabata sun yi maganganu a kanta, ba ni da inkari akan walittakarta ko kuma karamata. To amma inda matsalar take shine, kamar yadda malamai suka ce, abin da duk ya halatta ya bayyana a matsayin mu'ujiza ga annabi, wannan abin ya halatta ya zama karama ga wani wali daga cikin waliyan Allah. To amma malamai sun tattauna akan cewa ita fa mu'ujiza ana iya gane bambancin mu'ujiza ko kuma karama, bambancinta da sihiri shine ita ba ta zuwa da wani abu da ya saɓawa shari'a. To ya ɗan uwana mai saurare, Allah da kansa ya turo mala'ikunsa, ku je ku tambayi wanci misali. In matsayi gare ta, shi Allah ya fi kowa sanin matsayin nata ba, shi Allah da ya turo waɗannan mala'iku. Idan walittaka take da ita, wa ya bata wannan wilayar? Allah ya bata. Duk inda ta kai da cika da bunƙasa, wannan cikar tata ta same ta ne a wajen mahaliccinta. Shi kuma Allah yana sane da ita waliyya ce, ta fi ƙarfin a tambaye ta, kuma sai ya tura mala'ikunsa ya ce ku je ku tambaye ta. Yanzu kuna tuhumar shi kansa Allah yana yin tanaqud a cikin al'amuransa kenan, tufka da warwara. Don haka wannan bai halatta ba a bayyana wa jama'ar manzon Allah a matsayin walittaka. Duk wani abu da ya saɓawa shari'a, a ciki akwai wulaƙanta Allah, ko a ciki akwai wulaƙanta mala'ikun Allah, babu ta yadda za a yi wannan abin ya zama karamar wani. Ɗaya kenan. Abu na biyu, ai ita tambayar kabari, Ubangiji ta'ala ya tabbatar mana da cewa zai tambayi bayansa. Suratu Ibrahim, Ubangiji ta'ala yake ce mana, yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli sabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Wannan aya tana tabbatar mana da cewa Allah ta'ala zai tambayi bayinsa, kuma waɗanda suke masu imani Allah zai tabbatar da su da magana ta gari. Allah zai tabbatar da su da magana ta gari, su faɗi abin da yake shine magana ta gari, ita ce ƙaulu la ilaha illallah, da tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da wani abu da ya kama da wannan. Ma'ana dai tambayar ana yin ta ne akan abin da ya shafi aƙida da tauhidi. Annabawa kansu saɓani ne akan a tsakankanin malamai, shin suna cikin waɗanda za a yi wa tambaya a kabari ko ba sa ciki? Saɓani ne. Yanzu shi mai wannan karatu sai yake so ya tabbatar da mutane ita Rabi'a ba ta shiga cikin ajin da Allah ba zai tambaye su ba don matsayinsu ne. Da haka ya faɗa, to abu ne na ai nazari ma tukunna. A'a, ba haka ya faɗa ba. Ba Rabi'a ta shiga cikin bayin Allah da ba za a yi wa tambaya ba don matsayinta. A'a, ita da mala'ikun suka zo korarsu ta yi. Kuma ta faɗa ƙarara ta ce ba ku isa ba. Wai Allah ɗin ma sai dai ya turo wasu ba ku ba. Wannan akwai rena mala'iku ɗin, akwai wulaƙanta su a ciki, kuma baya halatta a rinka gaya wa mutane, ko masu ilimi bai kamata a gaya musu wannan karatun ba, fadalan an awam, ballantana kuma awam. Kasar yana nan yana yawo, kowane irin jahili yana ji. Ga wata mata an zo yi mata tambayar ma ta kori mala'iku. Wannan akwai wulaƙanta mala'ikun Allah a ciki. Allah ka kiyaye mu. Don haka wannan ba zai taɓa yiwuwa ya zama karamar wani ba. In ya zamanto akwai wulaƙanta Allah ko wulaƙanta mala'ikun Allah, ba zai yiwu ya zama karamar wani ba, domin karama ba ta saɓawa shari'a. Duk abin da aka ga ya bayyana a hannun wani wanda ya saɓawa al'ada, to ba za a yi da'awar wannan abin karama ba ne sai idan ya zamanto bai saɓawa shari'a ba ta kowane fanni. Idan bai saɓawa shari'a ba ta kowane fanni, Allah yana iya yin abin da ya so akan bayinsa. Mu ahli sunna, yanda muka yi imani da mu'jiza tana bayyana a hannun annabawa, haka muka yi imani karama tana bayyana a hannun waliyan Allah. Ba ma inkarin walittakar wani ko karamar wani, amma dai dole kuma ya zama wajibi mu auna kowane irin abu da aka yi da'awar karama ne, mu gani ta ina ya ci karo da shari'a ko ta ina ne bai ci ba. Wannan ya ci karo da shari'ar Allah, a ce an wulaƙanta mala'ikun Allah, kuma shi Allah shi ya turo su. Allah ya turo su, kuma an zo wani bawa na Allah ɗin ya wulaƙanta su.
Abu na gaba, babu cin karo, babu wani waliyi da yake rigima da wani waliyi. Ma'ana ita Rabi'a yanzu waliyi ya ce misali, masoyiyarwa, masoyiyar Allah, kuma sai ta wulaƙanta 'yan aikin Allah. Akwai cin karo a nan gurin ko babu? Akwai cin karo. Su waliyan Allah, kwaman bayin Allah ma ba sa wulaƙanta su, ballantana kuma har su wulaƙanta mala'ikun Allah su ce wai ku koma, ba ku isa ku yi kaza ba. Akwai tanaqud, tafka da warwara a cikin wannan maganar, kuma kana dangantawa Ubangiji rashin sani. Shi Allah bai ma san matsayinta ba ya turo mata mala'iku. Kana dangantawa Ubangiji rashin sani. Don haka Malam Abba, a tsaya a yi nazari, shin wannan wa'azi ne ake wa mutane ko tatsuniya ce? Da Allah, a ƙarƙashin benefit da ake samu na wa'azi, samarat da ya kamata bayan Allah in sun saurari wa'azi su samu, a ƙarƙashin wannan wa'azin naka me za a samu a ƙarƙashin sa? Me aka gane na Allah ko na mala'ikun Allah a ƙarƙashin wannan wa'azin? Kaɗai dai ka fito da karamcin da girman Rabi'a, amma kuma ka danganta tanaqud a cikin al'amarin Ubangiji, ka danganta wulaƙanta wa mala'ikun Ubangiji, ka danganta rashin sani zuwa ga Allah madaukakin sarki. Allah bai san matsayin Rabi'a bai turo mata mala'iku. Wannan abin da kake cewa kenan kai tsaye. Saboda haka ya ku ƴan uwa masu sauraron Malam Abba Kuka Dabo, ku sani cewa Malam Abba irin malaman nan ne da ake kira Hatibu Lailin, mai tsintar itace da daddare. In ya ga ice ya ɗauka, in ya ga kara ya ɗauka, in ya ga wani abu ma da yake ƙarfe ne ya ɗauka, komai ma ɗauka yake. Ma'ana a cikin wa'azinsa ka iya jin wata shiriya lokaci bayan lokaci, amma a wani lokacin kuma ka iya jin abin da in ka riƙe shi kai ɗin kanka ka ɓata. Saboda duk wata tatsuniya da ya gani a cikin littattafan malaman sufaye ɗin nan, wanda su da kansu sun rubuta sun bari, ahalinsu sun kasa ba da kariya a irinsu, su yake ɗebowa ya zo ya ta kwaɓa wa mutane ana ji. Waɗansu suna ji suna gyaɗa kai saboda jahilcinsu. Waɗansu ko waɗanda suke da hazzi a ilimi sun san cewa harkar nan ba za ta yiwu ba, domin ba zai yiwu a ce wani ya yi wa Allah ganganci ba, Allah ya ce ai kaza, wai kuma wani ya tsaya tsayin daka ya ce ba wannan na Allah ɗin za a yi ba, a'a nasa za a yi. Saboda haka ai hattara wajen sauraron wannan bawan Allah. Kai kuma ka ji tsoron Allah, ka rinka gaya wa mutane abin da yake shiriya ce a ciki, ba abin da yake ganganci da wulaƙanta shari'ar musulunci ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.